Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Malama, za mu so ki gabatar ma masu kallon mu sunanki.
Sunana Khadija Sabo El Tafsir daga garin Gumau.
Na'am. To ko za mu iya sanin dalilin fitowanku?
Mun fito ne saboda nuna farin cikinmu da ranar haihuwar manzon Allah, fiyayyen halitta. Cikamakin annabawa, sannan kuma hasken muminai gaba ɗaya. Dalilin fitowar mu ke.
Na'am, to da wa da wa za ki mika wa saƙon gaisuwa da shigowa wannan wata na Maulidi?
To dai zan mika saƙon gaisuwa ta musamman dai mai gidana Muhammad Datti Yusuf Gumau. Sannan kuma ina gaida jagora na Set Ibrahim Yakubu El-Zakzaky da ya fita neman lafiya, Allah ya ƙara kare shi, ya ƙara masa lafiya da nisan kwana.
Wani kira zaki ga wanda suke ganin wannan zagaye da kuke ba daidai bane?
To ina kira ga 'yan uwa masu maulud da 'yan uwa 'yan Shi'a da 'yan ɗariƙar Tijjaniya da Ƙadiriya, shine mu ƙara ƙaimi wajen nuna wa al'ummar musulmi soyayyarmu da ƙaunarmu ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, domin wayanda ma ba su fahimta ba, hakan zai sa su gane darajar manzon Allah. Wasu ba su san waye manzon ba saboda ana sa musu wani rudani a cikin zukatansu, ana gaya musu annabin nan dai ba komai bane. To wannan farin ciki da muke nuna na maulidin manzon Allah shi yake ƙara tabbatar da darajar manzo da soyayyarsa a zukatan al'umma, da ma 'yan Shi'a da wanda ma 'yan ba ruwana da komai, a nan suke gane cewa lallai annabin nan fa mai daraja ne.
Na'am, to mun gode sosai.
Yau wato insha Allah ni ma na gode.
Yawa, da na gode Allah.